Rana Ɗaya, Episode 14, Episode na 14. To, a ɗaya ɓangaren Aliya da ƙawayenta guda biyu, Aisha da Madina, sun tafi babban salon don gyara gashin amarya. Suna sauka a ɗan sahu suka ba shi kuɗin, sai ta ji gabanta ya faɗi. Ta kalli Aisha ta ce, "Kin ji wata wawuyar faɗuwar gaba da na ji? Allah ya sa alheri ne." Aisha ta ce, "Insha Allahu alheri ne." Madina ta kalli danƙaririyar motar da ke ƙofar salon ɗin, ta ce, "Dubi wata mota mai matsanancin kyau." Aisha ta ce, "Wai gaskiya motar nan ta yi ƙarshe a kyau." Aliya dai ba ta yi magana ba, duk da ba ta san motar ba, amma da ta kalli motar sai da gabanta wata mummunar faɗuwa. Cikin rashin kasala suka tura ƙofar gilashin shagon. Aisha ta soma shiga, sannan Madina. Ba su lura da cewa Aliya ta yi mutuwar tsaye ba ne, sai da Aisha ta wayoyo da nufin yi mata magana, ta zaci guri ta ba su su fara shiga. Ta waiwaya ta kalli inda Aliya take kallo, sai ta ga Shatima zaune ya tasa Salma an gama wanke mata kai ana tajewa da hand dryer. Madina, wadda bata lura da abin da Aisha ta gani ba, ta ce, "Shigo mana amarya." Haka da ta faɗa shine ya janyo hankalin Shatima ga barin kallon gashin Salma, ya kalli inda 'yan matan suke. Zambure miki da suka haɗa ido da Aliya, da yake Shatima namijin duniya ne, sai ya shanye tsoron da ya tsirgo mishi da mamakin shi, sannan ya ɗan faɗaɗa murmushinsa ya ce, "My love, ke ma kada gyaran gashi kika zo nan?" Ta danna tambayoyin da suka taso mata lokaci ɗaya kusan guda biyar akan wannan yarinyar da ta gansu tare. Ta dube shi da ɗan fari ta ce, "Eh, gyaran gashi na zo." Ya ce, "Na yi zaton ke tuni kin gyara naki?" Ta ce, "Ban samu lokaci ba ne sai yanzu." Ya kalli mai gyaran gashin, "Wannan maki mata da kyau don amarya ta ce ita ma." Mai gyaran ta ce, "Amarya ka kuma?" Ya ce, "I, akwai wasu ma guda biyu." Ta yi dariya tare da faɗin, "A wasa ne." Aliya tana son sanin wace ce wannan, don sai tana ganin kamar ta santa. To ko ‘yar uwarsu ce? Ta dai san ƙanwashi ba da atu ta fi wannan yanzu, don ko sanin da ta yi mata a shekara 3 baya ta fi wannan cika ido. Amma bari ta ji daga gare shi. Cikin salo irin na mata masu wayo ta ce, "Na yi mamakin ganin ka a nan." Ya ce, "Na ga mamakin a fuskarki, amma mamakin me kike yi?" Ta ce, "Na zaci kana can yanzu gurin ɗauran aurenka da ‘yar uwata." Ya ce, "Ban samu zuwa ba saboda ‘yar autarku ita ma ta fito tsaf." Ya faɗa tare da dafa kan Salma wadda aka gama gyarawa gashi aka ɗaure. Daidai lokacin matar ta ce Aliya ta zo ta zauna a so mai mata, amma ita Aliyar hankalinta yana gurin Shatima, tana son ji daga gare shi don ya sake ɗaure mata kai. Ta ce, "Wai dama ba da Atu tana da ƙanwa ne?" Ya yi murmushi don sai yanzu ya fahimci ba ta gane ba. Ya tuna ashe fa bai faɗa mata cewa akwai Salma ba. Ya ce a ran shi bari ya amfani da wannan damar ya yi mata bayani. Don haka ya ce, "Zo nan mu yi magana." Ya dubi Salma, "Jira ni smolinsu." Ya yi maganar cikin zolaya. Jikin mota suka tsaya ya ce, "Na manta ban faɗa miki batun Salma ba. Yarinyar nan ina tsananin tausayinta, na aure ta ne don in taimake ta." Aliya ta katse shi da cewa, "Kayi me?" Ya ce, "Na aure ta na ce." Ta yi shiru tana nazari. Ya ɗan tsakura mata labarin Salma kaɗan, ya kuma sake tabbatar mata an fara ɗaura aurensu da Salma kafin su wuce na Amna. Aliya ta danne duk wani kishin Salma da ta ji ya taso mata ta ce, "Amma me yasa baka faɗa min ba, ko kana zaton zan ja da ikon Allah?" Ya tausasa murya, "Na yi kuskure, na san cewa ba zan samu matsala daga gurinki ba." Ta ƙirƙiro murmushi, "To, ita ce ƙaraminmu babbanmu kenan ko me, tunda na ga aurenta aka fara ɗaurawa.
An kuma ce wadda aka fara ɗaura ma aure ita ce uwar gida. Ta kasa kunne don jin me zai ce. Ya ce, faɗin hadisi ko Alƙur'ani? Ta ce, ina ga dai al'adar Malam Bahaushe ce. Ya ce, to ni a gidana ke ce uwar gidana. Aliya ta ji daɗi a zuciyarta, amma sai ta danne. Ta ce, kar ka haɗa husuma, da dai ka bari an bi tsari. Ya ce, tsari ya wuce nawa? Ni zan tsara gidana, ki je a yi miki naki wankin kan, saboda lokaci na tafiya. Ya shiga ciki ya biya kuɗinsu duka, sannan ya ce Salma ta gaida antinta. Da Rusana ta gaida Aliya da ƙawayenta, sannan ta fita. Ya dubi Aliya, bari in kai ta gida ko? Aliya ta ce, to sai an jima. Yi sallama da ƙawayenta suka fita. Salma tana son ta ji wace ce wannan. Ya kalle ta, bakinki yana son cewa wani abu ko? Ya ce, me yasa kake gana haka? Yi murmushi, baiwa ta ce hakan, ki faɗi abin da kike son faɗi. Ta ce, to wace ce wannan ɗin da kace in gaida ta, ‘yar uwarka ce, ita ma tana aure yau ne? Ya ɗan rage tafiya sannan ya kalle ta. Tana cikin amarena na yau, amma ita ba a ɗaura ba sai an ɗauro na Amna, ita ce za ta zama uwar gidanku. Ta tsura mishi ido ta kasa magana. Yi fakin a gefen titi sannan ya kalle ta. Idanunki sun nuna rashin gamsuwa da zance na. Me yasa kike zaton magana ta ba gaske ba ce? Ta lumshe ido tare da sauke ajiyar zuciya. Abin ne nake ji tamkar ba gaske ba. Ya ce, a zantukan da na faɗa miki, wanne ne kike ganin ya yi kama da ba gaske ba, ko kuma wanne ne bai faru ba? Na ce zan aure ki kuma na aure ki. Ta ce, ni ina mamakin da kace mu huɗu ne, mu huɗun ne ban taɓa ji ba. Ya ce, to yau gashi ya faru da ke. Ya kai yatsun shi ya lakuci kumatunta, ke ce kuma autarsu. Ta ce, ni na taɓa ganin wannan matar da kayan nurse. Ya ce, eh, ita nurse ce. Yanzu kin yadda ku huɗu ne ko sai kun tare kin ga shaida? Ta ce, yanzu dai ina tunanin mu biyu ne, in na ga sauran sai in ƙara haƙiƙancewa. Ya tada motar tare da murmushi. To, na san an jima za ki haƙiƙance. Ya sauke ta tare da ya mata sallamar sai sun haɗu a gidan shi. To, can kuma ana ta hada hadar ɗaura aure, unguwar ta cika makil da manya kuma mashahuran mutane, maroƙa da makaɗa, abin sai wanda ya gani. An gama ɗauran aure lafiya, sai dai da dama sun so su ga angon, musamman dangin amarya waɗanda ba su san shi ba. Haka ma cikin gidansu amarya ya cika makil. Mahaifinta ya kira mahaifiyar a waya ya ce, ku shirya Amna domin da ita za su wuce yanzu. Mummy ta ce, suna kan shiri ne. Motocin ɗauka amarya da 'yan rakiya tuni an tanade su, ba a jira wai gidan ango su kawo motocin ɗauka amarya ba, domin ita kanta amaryar motocin ta biyu sabbi dal da aka bata a gudunmuwa. A cikin ɗaya aka ɗauke ta, ɗayan aka ɗebo ƙawayenta, sai sauran dangi da suka jero cikin motoci na alfarma. To, kamar yadda Hajiya ta tsara, duk matan za a kawo su nan ne gidanta, su ma suna da nasu biki da za su yi kafin a kai su gidansu, sai washe gari ma sannan za a kai su. Gefen Alhaji aka sauke Amna, dama an gyara gidan ya sha fenti saboda bikin musamman. Gefen Alhaji komai sai da aka canza, yanta ne a ciki kaɗai. Hajiya ta sa an kai musu kayan ciye-ciye na alfarma da karamci, don an ce tuwon girma miyar shinama. Su dai maza suna gama hallar ruwa suka shiga shirin ɗaura auren Nafisa. A gidan kaka aka ɗaura shi, inda baban Shatima ya ba da ita. Shatima yana gurin aka ɗaura musu da Nafisa, inda suka yi ta ɗaukar hotuna da abokansu da kuma 'yan uwa. Daga can suka wuce na Aliya. Mutane sun sha mamakin wannan ango mai mata huɗu rana ɗaya. Abin da ya ba Shatima mamaki, yadda 'yan jarida suke bin shi da son jin ta bakin shi, bai san kuma waye gayyato su ba. Sabuwar shiga ya sake, inda suka tafi walima tasu ta maza zalla shi da abokanan shi. Shahararren guri suka kama suka yi walima su mai tsari.
Sun taso ƙarfe 6 saura na yamma, sai suka yanke shawarar su yi magariba kafin su je ɗaukar amare, tunda nan dai gidan iyayen Shatima ɗin za a tara su. Nafisa suka soma ɗaukowa, wadda ta ci kuka ta gode ma Allah, sannan aka ɓamɓare ta da ƙyar daga jikin mamata aka sata a mota. Ita ɗakin hajiyar aka kai ta kai tsaye da ƙawayenta, hakan ya nuna ma kowa ita ɗin ta gida ce. Aliya kuwa gefen bakin gidan aka gyara tare da canza ma bakin da aka saukar a gurin matsuguni, aka kai su ita ma da nata ƙawayen, sai dai su ba su samu sauka kamar ta Nafisa ba, bare irin ta Amna. Shatima kuwa da shi aka je ɗaukar Salma. Tun da Hajiya ta karanta mishi wai gidanta za a kai amare kafin a wuce gidansa yake tausayin Salma. Ita ba ta zo da kowace ƙawa ba sai ‘yan uwa da maƙota. Yadda ya samu labari, duk amaryar da ta iso, ‘yan uwan hajiyar da aminanta suke zuwa suna tarbarsu zuwa inda aka yi musu masauki. Amma da suka iso da Salma, babu wanda ya zo, hashi da kanshi Shatiman ya shigo gidan. Ya kira Anti Memiyo gefe ya ce mata, "Anti, ga Salma fa ita da danginta, ba zan so a wulaƙanta yarinyar nan ba." Anti Momiyo ta ce, "Ƙila wucewa da ita fa ya zama laifi a gurin hajiya, ka sani, bari in tambayo ta mu ji yadda za a yi." Suna falo suna shewa, Anti Momiyo ta zo mata da batun da suka yi da Shatima. Hajiya ta miƙe cikin sauri, wai ba ta gayyar tsiya, bari ta je ta yi musu zagin fita arziki. Nan fa aka hana ta, aka ba ta baki, ta ce ba ta da sauran masauki, in shi yana da inda zai sauke ta to ga gidan nan. Anti Momiyo ta koro masa abin da hajiya ta ce, ya ce mata, "Babu komai anti, a kai ta sama na kawai, ‘yan uwanta na san sun tafi." Duk da haka sun raka ta har ɗakin Shatiman, wanda sai an bi dai ta falon. Ko gaisuwa ba su samu ba ‘yan uwan nata, bare ruwan sha. Su dai suna aje ta suka ce sai sun zo goben don raka ta ɗakinta. Sun wuce sun bar Salma tsuru zaune a bakin gadon Shatima, fuska lulluɓe, ta ci kuka ta gode Allah, tana makan kukan suka tafi. Shatima suna masaukin abokansa, sam ya kasa walwala, hankalin shi yana can gurin Salma, zuciyarsa ta ƙi natsuwa, suna hira yana tsaki. Munir ya ce, "Wai don Allah Shatima, lafiya kake tsaki?" Ya ce, "Ina tunani ne, yarinyar nan Salma tana can cikin damuwa, kuma a yi mata wani abun tunda na san ba a son ta." Munir ya zabga ma Shatima wata harara, sai ka ce irin yara ƙanana ɗin nan, sannan ya ja dogon tsaki ya ce, "Ka san Allah, kan na so matsanar wannan Salmar, duk ka bi ka zama wani soko a kanta?" Ya ce, "Munir, ba za ka gane ba ne, da dai na sani da na ce ma Anti Momiyo a haɗa ta da Aliya, na san za ta kula min da ita." Ya ce, "To ka kira mana, ba ga waya a hannunka ba, ka dame mu da tsaki." Shatima ya fita ya kira layin Anti Momiyo, sai a kira na uku sannan ta ɗaga. Ya ce, "Haba anti, kin ƙi ɗaga wayata." Ta ce, "Wallahi na gaji ne, na fara bacci." Ya ce, "Anti, don Allah Salma ita da wane ne?" Ta ce, "Oho, ban duba ba, ‘yan uwanta dai sun fito sun tafi." Ya ce, "Ya za a yi don Allah ki haɗa ta da Aliya?" Anti Momiyo ta ce, "Babu ruwana da hajiyarku, kowace amarya an batta ita da ƙawayenta da danginta, sai in je in ce ta zo ta haɗu da wata, babu ruwana." Ya ce, "To don Allah ɗan leƙa min ita anti, ba wai na rena ki ba ne." Ta ce, "Sai dai in saci idon hajiyarka in duba, don gaskiya ba da wasa take yi akan wannan Salma ba. Za ta saka kafar wando ɗaya da duk wanda ya ce zai ko kalli inda Salma take." Ya ce, "A dai taimaka min, zan jira kiranki." Kamar mintuna 10 ta kira shi, da sauri ya ɗaga, ko ringin ba ta yi ba, har ya ba ta ‘yar dariya. Ta ce, "Dama zaman jira na kake yi?" Ya ce, "Wallahi." Ta ce, "To ita ɗaya ce a ɗakin, kuma sai kuka take, wallahi har ta bani tausayi." Ya ce, "Anti, baki ba ta haƙuri ba?" Ta ce, "Au, baka ga ƙoƙari na ba, so kake sai na ja ma kaina matsala da ita, kaga ni sai da safe."
Shatima ya zauna ya zabga tagumi suna ta hirarsu. Haushi ya hana Munir magana. 11 saura Munir ya ce bari ya je gida ya zube wa Shatima makullin motocinsa guda biyu tare da faɗin, "Ga waɗannan ka riƙe, zan tafi da ɗaya motar." Shatima bai tanka ba. Munir ya ja tsaki, "Duk ka dami mutane da zancen wata tsuntsuwar yarinya, eh, ka ɗauki jarabar so ka ɗora mata." Shatima ya ce, "Kai ka ƙi sauraro na ne, bare ka gane dalilina, ku je kawai." Daga nan Munir ya wuce.